Wannan shugabancin namu a ƙarƙashin Malam Dikko Umar Radda, kamar yadda muka fahimci malaminmu ne ba tun yau ba na siyasa, yana ƙirƙiro da abubuwa na alkhairi domin ci gaban al'umma a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Mashi. Insha Allahu ni ma a ƙarƙashin shugabanci na za mu ci gaba da kwaikwayin, za mu ci gaba da wanzar da abubuwa na alkhairi kamar yadda Malam Dikko Umar Radda yake ƙoƙarin ganin cewa jihar Katsina an inganta rayuwar talaka da jin daɗin shi da walwalar shi a kowane lungu da saƙo na wannan jiha tamu baki.
Shugaban ƙaramar hukumar ya faɗi haka ne a ranar Litinin 4 ga watan 9 na shekarar 2023 lokacin da yake ƙaddamar da ba da kekunan guragu da abinci ga wasu masu buƙata ta musamman 'yan asalin ƙaramar hukumar ta Mashi a ɗakin taro na ƙaramar hukumar ta Mashi. Ya ci gaba da cewa.
Yau ga keke nan za mu ɗauka mu ba guragu da kuma abinci, in an je gida a jingine keke a tuka tuwo a Allah. Ba Salisu Kalla za a gode ma ba, Allah za a fara gode ma, domin shi ne ya ba da damar da aka yi muku wannan karamcin, kuma karamcin nan ba iya shi kenan ba. Saboda haka abinda kawai muke buƙata, mu ci gaba da yi wa juna fatan alkhairi, mu ci gaba da yi ma juna addu'a. Gwamnatin jihar Katsina, mu ci gaba da yi mata addu'a. Haka gwamnatin ƙaramar hukumar Mashi, mu ci gaba da yi mata addu'a. To amma duka Allah ya jarabce su ne ba dan baya san su ba. Wallahi duka su kansu an jarabce su ne, kuma mu ma an jarabce mu, an haɗa mu da su da idanun namu da Allah ya hore mu riƙa ganin su a gashin za mu taimake su. Wannan shine jarabawa da Allah ya mana. Saboda haka irin wannan taimakon muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Mashi, ba gwamnati ce kaɗai za ta taimake su ba. Masu buƙata ta musamman suna da haƙƙi ga dukkan wanda ke da iko ya taimako ya taimake su. Makahi kuma ku yi haƙuri, naku na nan tafe ba da daɗe wannan bayan Allah da za mu kira ku kuma haka kurame, insha Allah kuma za mu zo waɗanda muka san suna sana'o'i, kamar yadda muka san wannan chairman na kuramen gwani ne wurin ɗaukar hoto, insha Allah za mu sayi kyamara sabuwa mu bashi. Bisa duba da irin waɗannan alƙawuran da muka rubuto, littafi ne na nan na aje shi kuma ina duba shi yanzu nan. Haka akwai ayyukan ruwa wanda mun yi su a ɓangaren ruwa kamar yadda muka ɗauko alƙawari. Akwai ɓangaren asibitoci mun yi su, akwai ɓangaren islamiyu mun yi, akwai ɓangaren masallatai, ku shaida ne, mun yi sabbi, mun gyara wasu, har hanyoyin nan mun fara su. Yanzu haka akwai sabuwar hanya da za mu fara insha Allah cikin wannan satin.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin kuma mai ba shugaban ƙaramar hukumar shawara akan guragu, Malam Isa, ya yi godiya ga shugaban ƙaramar hukumar bisa yadda yake ƙoƙarin kyautata rayuwar tasu.
Ina godiya ta musamman da ciyaman Ali Salisu Kalla ɗan Kada akan tallafin da ya bamu na keken guragu. Mu masu buƙata ta musamman a Mashi Local Government, tsakanin Salisu Kalla sai dai godiya. Domin abin da ya yi mana a Mashi Local Government, babu sauran wanda ya taɓa yin mu ko a local government ɗin wata local government ɗin ba Mashi ba.
Mutane da dama ne suka gabatar da jawabai a wurin taron, daga ciki akwai daraktan walwala da jin daɗi na ƙaramar hukumar ta Mashi, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.